Comment section suna cewa da ke da Rara kun dace. Kin taɓa kallon irin wannan wato shawarar da wasu ke badawa?
Eh, suna cewa mun dace, mun dace mana, tunda muna yin aiki iri ɗaya, muna tafiya tare. Daga gani a tsakaninmu akwai fahimtar juna da aminci. Idan an ganni kamar an gan shi ne, idan an gan shi haka, saboda na san an gan shi abu na ɗaya biyu bayan an gaisa za a iya ce mishi ina nake. To ni ma haka ake mu. Duk da dai da na zo baka ce min ina yake ba, amma dai yana nan lafiyan shi kalau.
Kamar to menene sirrin yadda alaka take yin kyawu tsakaninki da Dauda Kahutu Rarara?
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Masu bibiyan mu da kallon mu a wannan shafi mai albarka, barkanmu da warhaka. Da fatan mun kasance cikin ƙoshin lafiya, muna yi muku fatan alkhairi. A idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo, insha Allah za mu kawo muku wani takaitaccen tattaunawa da aka yi da Aishatul Humaira, inda an tattauna da ita akan abubuwa da yawa. To amma wannan guri da za mu kawo muku daidai gurare ne inda suke da alaƙa da abin da yake watan daidai inda yake da alaƙa da tsakaninta da shi Dauda Kahutu Rarara, irin mu'amala da suka yi tare da yanayin shaƙuwansu da zumuncin da ke tsakaninsu da amana da dai wasu abubuwa wanda za ku so ku ji menene ke tsakaninsu, wanda wayannan dalilai kaɗai sun isa wato ya tabbatar maka da cewa daga ƙarshe dai Dauda Kahutu Rarara zai iya auren Aishatul Humaira, ita ma zai zamto kamar ba ta da wani buri da ya wuce ashe shi ɗin ta aura. Wanda kuma bayan wannan tattaunawa ne kwatsam shikenan sai gashi kuwa irin wannan nazari ɗin ya tabbata ɗin cewa za a ɗora musu aure, kamar yadda a yau Juma'a ɗin aka ɗora musu aure. Idan kuka bi mu cikin wannan bidiyo za ku ga irin tattaunawan da aka yi da ita wanda yake mai ƙayatarwa. To amma a nan kasancewan wannan al'amari ya tabbata cewa yau an ɗora musu aure, watan ita Aishatul Humaira da Rara ɗin, to da farko sai dai mu ce muna taya su murna da farin ciki da wannan al'amari. Kuma ko da maƙiyinsu ne ya san cewa wannan al'amari a yanayin tsarin yadda mu'amalarsu take, cewa gaskiya hakan shi ne fi cancanta a ce an samu wannan ci gaba tsakanin shi Dauda Kahutu Rarara da Aishatul Humaira, ma'ana da ƙarshe a ce ya aure ta ɗin. Kuma wanda suke ta wasu 'yan zarge-zarge ba zai iya auren ta ba, ita kaza ita kaza, suna faɗan abubuwan dai da ba su gani ba kuma ba su da hujja a kai, to dai ya ishe su izina kuma ya ishe su abin lura cewa to gashi dai ɗin ya aure ta, kuma muna fatan wannan zai zama aure ne wanda a cikin shi akwai alkhairi. Duk da dai layinmu da shi Rara ba ɗaya ba, shi mawaƙi ne, mu kuma akwai hanyar da muka biyo. To amma akwai abin da in ya faru ɗan uwanka musulmi ko ya yake, za ka ga cewa ya cancanci ka taya shi murna, ka tashi farin ciki. Balantana shi wannan abu ne da yake da alaƙa da raya sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Idan a da suna tare ne kawai suna yawace yawacen su akan titi, suna mu'amalolinsu na neman business ɗinsu da sauransu, sai da ƙarshe ta zama matan shi, to ai kaga wannan abun farin ciki ne kuma an samu ci gaba. Idan da sauran wanda suke mu'amalat ire-iren da ya kama da nasu ɗin su ma su riƙa auren abokan mu'amalar nasu, to da ai hakan shine abin da zai fi burgewa, kuma hakan shi zai ƙara tabbatuwa cikin irin wannan mu'amala da ake yi ɗin. Akwai watan alkhairi da kuma ana yi tsakani da Allah, babu yaudara, ba cuta, babu wani zambata a ciki. To Allah ka sa mu dace, muna dai musu fata alkhairi. Mu saurari wannan bidiyo domin mu ji abin da yake ciki, sannan kuma mu taya su da fatan alkhairi. Mun gode, mu je zuwa.
Haka saboda na san an gan shi abu na ɗaya biyu bayan an gaisa za a iya ce mishi ina nake. To ni ma haka ake mu. Duk da dai da na zo baka ce min ina yake ba, amma dai yana nan lafiyan shi kalau.
Kamar to menene sirrin yadda alaka take yin kyawu tsakaninki da Dauda Kahutu Rarara?
Kawai gaskiya da riƙon amana da fahimtar juna da yi ma juna uzuri. Duk da yanda zama yake koma da waye ne, ko da irin da gaske ciki ɗaya kuka fito, dole sai kuna yi wa juna uzuri. To wani sa'in zan ga shawara in bashi kuma ya amfani da shi, zai iya ganin na yi ba daidai ba, ni ma ya ban shawara in gyara. To duk da irin wannan shine uwa uba kuma amana da gaskiya.
To irin wannan kyakkyawar alaka da take tsakanin ku da shi Rarara, akwai yiwuwar nan gaba ta juye ta zama ta gida?
Dama ta gidan ne tunda dan uwana ne.
Menene baki taɓa faɗa wa mutane ba dangane da maganar nan da mutane suke yi?
Babu wani abu da ban taɓa gaya musu ba. Nakan ce ni da shi kamar tagwaye ne. To kuma yanzu na zo na ce maka shi amini na ne kuma shi kamar dan uwana ne, kamar yayana yake, mun zama dai kawai ɗaya.
To amma akan ga a shafukan ki na sada zumunta waƙa nan ta Ariri Aririya, wani lokacin in ma an manta da ita, ke da kanki sai ki ɗauko kina sanyawa kina nishaɗantuwa. Me hakan ke nufi?
Da waƙa ta yi daɗi ne shi yasa. Kuma sunana ne a ciki. Ba ma ni ba, duk masu suna Aisha da yawa suka ji waƙar suna amfani da shi. To shi ne kawai, ba wani abu. Kuma waƙar an mun ne na saka a cikin fim ina, ai ainihin waƙar fim ce, kawai mutane ne ba su fahimta ba. Waƙar fim ce sai aka yi dace kuma sunana ne a waƙar. Shi ne mutane suke ganin kamar da wani abu, amma babu komai, ku kwantar da hankalin.
Ana cewa Dauda Kahutu Rarara, waɗanda suke wato sharhi kansa suna kallon shi a matsayin mutum mai son kawo rudani kuma ya shiga rudani, wato controversy. Ke kuma kuna aiki tare, wannan abun baya sare miki gwiwa?
Gaskiya baya sare min gwiwa, saboda mutum ne wanda yana da hangen nesa. Wani sa'in za ga idan ya zo ya ɗan yi abubuwan da ake ganin kamar yana ba daidai ba, wani sa'in kuma zuwa gaba sai kalli shin maganar shi fa kamar yana kan hanya. To gaskiya baya wani sare min gwiwa. Na sai yana ƙoƙari, yana ɗan kiyaye wasu abubuwan ma a haka. Muna ba shi shawara mai kyau. To shawara ma yana daga cikin abin da ya sa wani abun ba a yi. In an ba da shawara na sa'in kuma mutum ko da zaka ba shi shawara dai, as far as ba a ban shi kai ba, karkari dai ka ba shi shawara. In ya ga wanda zai iya ɗauka ne yana ɗauka. In kuma ya ga dai shi fa ya shawaran nan ya ji ne, amma shi ga nasa ra'ayin nan zai je ya yi. Tunda dai ba za ka tilasta wa mutum ba, dama haƙƙinka ne ka ba shi shawara, to akan ba shi shawara. Kuma daidai gwargwado babu laifi, yana ɗaukar shawara sosai.
To menene saƙonki ga wato masu bibiyar ki da ma wato kallon wato waƙoƙin da kike?
Ina musu fatan alkhairi kuma ina matuƙar yaba musu bisa ƙoƙarin da suke yi. Mabiya na babu abin da zan ce musu sai dai in ce Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, kuma su ne ni, saboda duk wanda yake bibiyan abubuwan da kake yi, wani bai taɓa ganin ka ba, wani ma har ku kare rayuwar ku ba zai ganka ba, amma still shi yana son ka, yana ƙaunar ka, yana bibiyar da abin da kake. Hakika wannan babban masoyi ne. Ina musu kyakkyawan fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya sa mu gama da duniya lafiya baki ɗaya.
To masha Allah, alhamdulillah. To kun ji dai irin yadda ta kaya wannan tattaunawa a tsakanin Aishatul Humaira da kuma wannan kafa ta jarida wanda ake kiranta da DW Hausa, inda ta bayyana dai dukkan irin kyakkyawan mu'amala da ke tsakaninta da shi wannan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. To Allah ya sa wannan aure nasu da aka yi ya zama watan silan wani alkhairi a tsakaninsu, sannan kuma ya ba su zama lafiya, ya kuma ba su watan zuriya ɗayyiba, ya kuma kare su daga dukkanin sharrin masu sharri, maƙiya, 'yan cece kuce duka dai. Allah haɗa kansu ya sa mu dace baki ɗaya. Ku mana sharing ɗin wannan bidiyo, sannan ku mana like a jikinsa. Mun gode, sai mun ƙara haɗuwa da ku. Assalamu alaikum wa rahmatullah.